Auren nan ma ta ƙi fitowa ma, ni ko Allah koren da na saba ci in ci dan Allah koren ma ta ga ina ci da daina biyu a ta nan layin. Sai ka ce an mun yi abun nan.
Tsaba tsananin renin hankali kawai, gari da an ga baka da abin nan sai a dinga rena ma hankali. Wannan yarinyar wahanni za ta gaya ma magana wai saboda na ci wannan ɗan rogon. Tsaba ta rena ma hankali saboda na ci wannan ɗan rogon har take gaya min magana.
Da Allah.
Wai wannan yarinyar fa, wallahi na so in mare ta fa.
Malam, gida yarinyar.
Hanni wannan yarinyar za ta gaya ma kuɗi, hanni wannan yarinyar za ta gaya ma kuɗi. Nan shekaran jiya First Bank ya zo yana ban haƙuri saboda ya ji zan cire hannun jari a bankin su, amma ta zo tana gaya ma magana akan wannan ɗan rogon.
Rayuwa kenan, inda ta san kai waye ko ba ta san cewa za ka iya sai gidansa har rogon ya ka sai, amma baka nuna mata cewa kai ma biloniya ne ba.
Wallahi ta rena min hankali ne.
Kamar ta hau ba ka ga lokacin da ne mulki mun yi kuɗin nan, kuma ni na san tabbas za ta tabbata.
Yo, ya kake magana? Kwanan nan First Bank ko ya zo yana ban haƙuri fa saboda ya ji ya ce zan cire hannun jari na a cikin bankin su fa.
Kai haƙuri, ƙyale.
Haba da Allah, kan wannan ɗan rogon za ta rena ma hankali.
Kuma ya haƙuri abokina.
Wala ma ko ya wuce wallahi.
Ranka ya ɓaci ka kuma.
Haba, ta rena min wayo wallahi, na san fuska mata mari.
Ka haƙuri abokina.
Ba da wala.
Ka haƙuri, Allah ya kiyaye. Yanzu ma daman yunwa nake ji. Ni ƙwara ma da ta zubo shi, daman yunwa nake ji. Haka ni ma yanzu na ɗan lasa. In sa ba abin da na ɗan tauna, ai dai wankan. Ni ma bari in sa ta, inda na ga mai auren nan ta ƙi fitowa.